Jamila.
Ya Allah, ka amshi addu'ata akan bawan nan naka, ka ƙara la'antarsa, ka nisance shi daga rahamarka ya Allah. Ya Allah, ka hana shi jin daɗi. Ya Allah, ka hana shi jin daɗin duniya, ka munana lahirarsa, sannan ka firgita duniyarsa. Allah, ka amshi addu'ata. Allah, ka nuna isarka akan bawan nan naka.
A'a, har ka fito kenan?
Har na fito. Barka da aiki.
Yauwa, ina kwana?
Lafiya ƙalau. Baiwar Allah kenan. Kafin na tashi na tabbatar da kin kammala min komai. Kai tsaye nake shiga ban ɗaki. Don na tabbatar da cewa kin riga kin kunna hita, kawai sai dai in shiga in watsa ruwa. Daga na fito falo kuma na tabbatar da cewa kin gama komai na karin kumallo na wanda zan ci in sha kafin in tafi ofis. Ba zan buƙaci komai ba.
Haka ne. To yanzu a nan gurin me kake so a fara zuba maka?
Kamar kullum. Don na san kin fi ni sanin abin da nake fara karin kumallo da shi da kuma wanda nake gamawa da shi. A'a, ai kwan yayi yawa. Ki ce gara da kika ankara da ni, ba don haka ba da kin zuba min abin da ya fi ƙarfin ciki na. Thank you. To sai na dawo.
Allah ya haɗa ka da masifa da bala'i akan tafiyarka da kuma dawowarka. Allah, duk abin da yake alkhairi, Allah ya hana ka. Duk abin da yake sharri, Allah ya haɗa ka da shi. Allah ya sa ku yi ido huɗu da tsautsayi, sannan ku yi saɓani da alkhairi. Ya Allah na
Sai na dawo.
Allah, na roƙe ka. Allah, ka nuna min ƙarshen Fahad. Allah, ka sa ba kada in bar duniya ba tare da na ga ƙarshen Fahad, in ga irin tashin hankalin da zai shiga ciki ba. Allah, na roƙe ka. Allah, ka cika min burina.
Yeah, on my way wallahi already. Let's say nan da 10 minutes, insha Allah. Okay then. Bye. All right. Zan kira ki. Ita ma zan kira ta.
Wayyo Allah, na shiga uku. Ba, ba. Wayyo Allah na.
Ki ba mu shi, mu je mu yi masa wanka, mu yi masa sutura, mu sa shi a kabarinsa ya fi.
Ku jira matarsa ta taho. Ya kamata ita ma ta gan shi don ta yi masa kallon ƙarshe. Kin ga Fahad a kwance, babu numfashi, babu motsi, ba zai iya tashi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina tun ɗazu ake gaya min sai haƙuri, Jamila. Ki haƙuri. Ba zai tashi ba.
Ban so wannan mutuwan ba. Wallahi ba irin wannan mutuwan na so ba.
Jamila, ban da abinki, ai mutuwa duka mutuwa ce, mutum kuma ba zai taɓa dawowa ba in ya tafi.
Kina ganin jikin Fahad. Kin san da cewa Hajiya bai sha wahala da ya zo mutuwa ba. Na so a ce Fahad ya yi mutuwan da za a kasa gane gawarsa. Na so a ce Fahad ya yi mutuwar da sai an tattara naman jikinsa da ƙasusuwansa. Sannan kuma na so a ce Fahad ya yi mutuwan da jinin jikinsa zai malale. Kina ganin Fahad? Ina zuwa nan gurin daga Fahad babu jini a jikin mayafinsa. Na tabbatar da cewa bai yi irin mutuwan da nake masa fata ba.
Jamila, kina da hankali kuwa? Ko mutuwa ce ta fara zautar da ke?
Mutuwan wannan la'anan ne zai rikita ni? Ai wallahi, gara gawar Fir'auna da gawar wannan ya fi min kima a idona.
Anya malam, wannan ba hauka cewa ta ba? Gawan mijinta take kwatanta da Fir'auna ba.
A'udhu billahi. Tabbas wannan ba kanta ɗaya ba. Wataƙila mutuwan nan ce ta haukata ta.
Wannan mutumin azzalimi ne, kuma insha Allahu daga nan gidan wuta zai tafi. Ya rayu ba imani, sannan kuma ya mutu ba imani. Ko shakka ba na yi, ba shi da rabo a lahira.
Kaga kafirar yarinya? Dukkan mutuncin da muka yi miki, muka ɗauki ɗawainiyarki, da haka za ki saka mana? Jamila, Allah ya isa tsakanin mu da ke. Wataƙila kina daga cikin waɗanda kika yi sanadi kika kashe shi.
Kada ki shakkan hakan, saboda kullum sai na masa muguwar addu'a. Ba ni da wata addu'an da nake mishi illa mugun addu'a. Amma alhamdulillahi, addu'ata ta karɓi gurin Ubangiji, saboda mutuwa tana kan kowa. Amma na so kafin Fahad ya mutu, ya ga masifa, ya ga bala'i, ya ga kata'i, ya ga jafa'i, ya ga hau, ya ga tashin hankali kafin ya mutu. Sannan kuma mutuwa ta yi mishi mugun ɗauka.
Ɗan adam, ɗan adam. Na tabbata, na tabbata dukkan abin da Fahad zai miki, kai ki masa wannan tozartar da wulaƙanta ba. Amma kika yi masa a gaban jama'a. Yau kuwa zan gaya duniya ke wace ce. Shi isa da Hausawa suke cewa ɗan adam butulu. Na faɗa maka, shigar waɗannan kayayyakin da kake yi wallahi bai dace ba. Kana ɗan musulmi, ka dinga wannan shigar wai irin ta turawa. Rage wa mutum daraja take yi. Ba shi da kima kwata-kwata. Idan za ka daina, ka daina.
A haba Umma da Allah. Idan haka ne kenan gabaki ɗaya ƙasan Turawa babu babba. Saboda duk girman mutum, duk shekarunsa, ko ya kai shekara 100, za ki gan shi da ƙananan kaya da sarƙa da ɗan kunne kamar yadda na sa yanzu. A can na koya ba?
Zancen banza, zancen wofi. Su turawan al'adunmu suke ɗauka? Shi kenan mu kuma da kamar riƙe al'adunsu mu je mu dinga irin wannan. To ka gaya min. Ai ba wani cikakken mutum ɗan musulmi. Wallahi cikakke ɗan musulmi wanda zaka gan shi da ƙananan kaya wanda ya cika. Sai dai irin barkatai. Haka, amma dai ba cikakke ba, ai rage wa mutum kima take da daraja. Kuma ka gaya min, bature zai zo ya saka maka babbar riga?
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Hajiya, ai ban san ma ya shigo kuna ganawa ba.
Wallahi ya shigo tun ɗazu. Amma ba wani abu. Ki je in an jima sai ki dawo sai ki.
To shi kenan.
Ina ku yarinya ki lafiya kalau?
Ah, ai na ganta. Sanda na shigo gidan na ganta tana shara. Ko?
Ina kwana, Fahad?
Lafiya lau. Baba, yaya kike? Hajiya. Ni fa 'yar matan nan gaskiya ta yi min. Tana mugun burge ni. Ha kawai sai in ga ina so in ganta. She's beautiful.
Sai dai kuma ba tsara ka bace. Sai dai ta zo maka yar aiki.
Kai umma kenan. To me kuma tsara, umma? Ai wacce nake so ita ce tsarata. Tunda na tabbatar da kin san cewa ba zan auri mace dan isar ta ko gidansu ba. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Me ka sani wanda ko baki baka iya haɗa ba? Yanzu idan aka ritsa ka ba za ka iya haɗa bakin ko.
Kuma fa haka ne, umma. Wallahi haka ne. Kuma ma na ma manta ma hadisi ne ko aya ne.
Zancen banza. Ni da man na san haka ne ai. Sai dai a ritsa ka.
To. Na gaishe ki, zan koma su ɗina. Idan kin ɗan sauka daga hayaniyar faɗan nan taki na da waɗanni ban cika son in zo ki samu kina wannan faɗan ba wallahi. Sai na dawo.
Bari bari, kar ka sake ka kunna min sigara a ɗakin nan domin ba na son warinta, kuma kar ka zubar min da diddigarta a cikin ɗakin nan. Aikin banza, aikin wufi. Burgewa ce shan sigari? Ai su kansu kamfanin ba su yi ta ba sai da suka rubuto ta suka ce illa ce ga mai sha. Shine wannan abin burgewa kake sha? Fitan min daga ɗaki sai ka je ka sha.
To ai umma, mutanen nan fa takura musu aka yi suka rubuta. Amma in dai aka ce babu sigari ai babu nutsuwa. Ai na tipsy ya ina dawo.
Sakar. Ban taɓa ganin sakaran yaro irin wannan ba. An girma ba a san ayyan ba. Yo ni da zaka samu ma kai auren da ban huta ba. Duk wannan shashanci ya ɗauke min wallahi. Kwanciyar hankali na ne kai aure.
A da lafiya.
Allah ya sa. Na Jamila kuwa?
Tana ciki tana aiki.
Ok, to ki ce mata da Allah na bar mata ɗaki na buɗe ta shiga ta ɗan gyara mu. Kin san gyara ɗakin namu sai matasa 'yan uwanmu. Kuma na san cewa idan Jamila ta shiga ɗaki na ta ɗan gyara, ƙanshi kawai sai ya ishe ni.
Na ruwan Jamila, ai akwai tsafta, zan gaya mata insha Allah.
Ah, Jamila ta yi.
A da lafiya.
Sai na dawo yawa.
Umma, kin ga har ƙarfe 10 yayi ba mu yi bacci ba. Yauwa, ni kam yayi Fahad yana shan giya ne?
Me yasa kika yi min wannan tambayar?
Na shiga ɗakinsa na ga kwalaben giya, kuma ina da tabbacin haka saboda na gani a rubuce.
Na ruwanki. Ko me zai yi Fahad zai iya yi, ba abin da ya dame ki. Kuma ni na san wannan duk abubuwan da yake yi, har da sakalci irin na uwarsa ya taimaka. Da wadata da yake da shi, tarin dukiya yana ɗaya daga abin da ya daɗa tarwatsa rayuwarsa, tarbiyyarsa ta lalace. Ko kuma dan yana ganin an mutu an tara masa dukiya shi yasa yake yin abin da ya ga dama?
Gaskiya fa tsoronsa nake ji, saboda ni ina tsoron duk mutumin da yake shan giya.
Ga maganar Nasir. Me kuke ciki? Ina son in dai har da gaske yake yi, to ki sanar da shi ya fito don a san me ake ciki. Kin ga lokaci yayi da ya kamata a ce kin yi aure. Tunda kin gama karatunki. Ni kuma ba zan so mu ci gaba da zama a haka ni ina bauta ke kina yi ba. Gwara ki auren ki ki huta.
Umma, kin gani bacci zan yi. Ke idan ana wata magana sai ki shigo da wata duk saboda ki bar mu. Ina son hiran mutum ya ƙare, ni kin ga na kwanta.
Ki ai kya gama wayanki Jamila. Wato na gano ki ba dama a ɗauko magana aure sai ki ce kunya ko? To ko kin ki ko kin so auren nan dai sai an yi shi, na gaya miki.
Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin, amin.
Na lura dai ba kya son bari na da yunwa. Saboda ina da tabbacin cewa a kullum kafin ki ci abinci sai kin kawo min ni na so mace tukuna.
Haka ne, saboda kai baka juriyar yunwa. Ni kuma kaga sai in wuni ban ci ba, amma ko a jikina.
Wato gaskiya fa haƙuri na ya soma ƙarewa. Ya kamata a sanar da duniya halin da muke ciki. Kawai a yi ta ta ƙare. Saboda gaskiya ni na gaji da ganin ki nesa da ni, ya kamata a ce kin matso kusa ga ni ga ki.
To ai umma na ta sani, Hajiya ce kawai bata sani ba, kuma kai ya kamata ka faɗa mata.
Wa ni? A'a. Kima kin san wannan abu ne da ba zai yiwu ba. Tare ta da wannan magana a wane ne? Kawai dai a yi mun kwatancen inda wakilanki suke, ni ma in je in kwatanta wa nawa wakilan, a je a nema mun aurenki faƙa.
To shikenan, ba matsala. Zan faɗa wa umma na.
Abin da ya kamata a yi kenan. Eh, kamata ya yi ki sanar da ita. Ga kawai sai dai kawai a abin nan. Kai, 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 kai. Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan girki daga ji babu tambaya na san ke kika girka saboda ɗanɗanon abincin. Ina tura a baki na ji na a sama.
Matsala ta da kai kenan. A loma farko kake fara santi.
To yi shiru karin faɗa gaskiya.
Ka yi shiru kawai.
Ai ban ma san ka shigo nan ba.
Ai ba na so ki gani dama. Saboda ba na gajiya da kallon ki. Kuma so nake ma ni daga kallon ki dama baki san ma ina yi ba.
Baka ji Hajiya tana kiran ka ba?
Kallon ki ya ɗauke min hankali. Na'am. Kawai ina son ta, kuma ita nake so na aura, don haka a bani ita kawai magana ta ƙare, babu wani zancen tone-tone Hajiya.
Na ce maka, ka manta da magana wannan yarinya. Ga 'ya'yan ƙawaye na nan, 'ya'yan manya-manyan mutane, duk wacce ka je ka ce kana so ba da za a haɗa ka. Amma ka makale wannan yarinya ni me ka gani ne? Don Allah.
Hajiya, kyau da ɗaukar hankali, tsafta da kuma hankali, ga biyayya da na gaba. Amma aje wannan zancen Hajiya gaba ki ɗaya. Jamila ta yi mini a yadda nake so a zo mini, kuma ta zo da zuwanta a yadda nake so in ga mace ta zo min.
Oho, ikon Allah, ni na rasa yadda aka yi wannan yarinyar Jamila ta ruɗa kaka.
Ta! Hajiya kenan. Ani na san abin da na gani. Kawai tun da na ce ita nake so Hajiya. A yi min auren nan, in dai ina da gata kamar yadda aka ce ina da shi, to in gani.
A'a Fat, wallahi kana da gata Fat. Babu wani abu. Yanzu zan kirawo mahaifiyarta mai magana. Kai dai a taƙaice in taƙaice maka. Jamila ta zama ta Fat.
Yawwa Hajiya. Yanzu kika yi magana, amma da sai ja min rai ake yi ana ta wani tone-tone kwan gaba kwan baya. Hajiya, a fara maganan auren nan yau. Ba na so a ce auren nan ya wuce wata guda dan Allah.
To, ba wani abu. Allah ya tabbatar da alheri.
Ba haka ba Hajiya, yadda kike so in gyarin nan in ba auren kika min ba ai akwai matsala.
Assalamu alaikum. Zauna.
Hajiya, zuwan nan naki ya bani tsoro. Saboda baki taɓa zuwa ɗakin nan har kika zauna ba. Allah dai ya sa ba shan ruwanmu ne ya ƙare a gidan ba.
Lafiya kalau Safiya. Alheri ne ya kawo ni kuma wata alfarma na zo nema a hannunki.
Alfarma?
Imana.
Hajiya, ina na ga wata alfarma da za a nema a wajena?
Ɗana Fat shi ya zo mun da wata magana wacce ya zama dole in zo mu zauna mu tattauna.
To, Allah ya sa dai ba laifi muka yi ba.
To bari in yanke miki magana. Ya ga yake ne Jamila ina so. Da aure.
Jamila ba kika ce Hajiya? Fahad ɗin ne yake son Jamila?
Ƙwarai kuwa, ke ma abin ya baki mamaki ko?
Ƙwarai kuwa, dole in yi mamaki Hajiya, ina Jamila ina Fahad.
Haɗuwar jini kenan. Yarki tana da jini mai ƙarfi. Tunda ya nuna ina son ta, har yayi barazanar cewa idan bai same ta ba ba zai taɓa aure ba. To shi isa na ce bari in zo in same ki. In tambaye ki Allah ya sa ba a yi mata miji ba.
Ai ko an yi mata miji Hajiya, a ba mijin haƙuri. Gida bai ƙoshi ba, ai ba a kai wa dawa ba. Ai Hajiya, tsakanin mu da ku ai mun zama ɗaya.
To yanzu menene abin yi?
Ai Hajiya, kawai ki ce kin bashi. Kina da ikon da kowane ne izo neman auren Jamila za ki ba da ita Hajiya, ballantana Fahad ɗanki na cikinki.
Alhamdulillah, sai ki same ta ki mata bayani. In ya so sai in je in sanar kuma da kawanninsa sai su tafi can ƙauye sai a yi magana.
Ba Safiya, me na kuka? Shi so ai ba haka yake ba. Ai shi so baya duba matsayi, baya duba ƙasa, kuma baya duba kuɗi.
Gode Hajiya, gode. Gode da kawai.
Komai fata na dai Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya sa yin na Allah ne.
Yanzu dai ka bari zuwa anjima sai in ƙarasa baka labari.
A'a Jamila, kin fa sanni da san labari, ki dai ƙarasa gaya min yanzu. Kin san idan dai na so jin labari ba na so a katse mai. Kin san soyayya ta da labari.
Tab. Na? Ta.
Ina wuni Umma? Jamila, anya babu matsala kuwa? Saboda Umma bata taɓa yi min haka ba. Na san sano matsala Jamila.
Amma gaskiya na yi mamaki don Umma ba ta taɓa ƙin karɓar gaisuwarka ba.
To, kuma dai menene dai ki ji? Je ki dai.
Daga yau ba na son sake ganin ki da Nasir. Kar in sake ganin ku. In abinci ne ni zan dinga kai masa.
Subhanallah. Umma, me ya miki?
Saboda arziki ya riga ya raba mu da shi. Shi ma kuma ya nisanta shi da mu.
Umma, ban fahimce ki ba.
Nata, ke mai goshin arziki ce. Kina da ƙashin arziki. Wataƙila a sanadiyarki al'amuranmu za su warware. Ƙila ma ki kawo ƙarshen talaucin da yake cikin zuri'armu har abada.
A'a. Umma, wallahi yanzu ban fahimci inda kika dosa ba.
To mu zauna miki bayani. Jamila, Fahad ne yake son ki, kuma aurenki yake son yi. Kuma ya ce muddin ba a bashi ya aure ki ba, to komai zai iya faruwa domin ba za a taɓa samun zaman lafiya da kwanciyar hankalinsa ba.
Na shiga uku. Umma, wani Fahad kuma?
A'a, ke kwatun da kika ji an kira arziki kuma an ce Fahad, ai ya kamata ki gane ana nufin Fahad ɗan gidan Hajiya. Yaron da ya gaji arziki kuma duk garin nan an ittifaƙi cewa babu wani matashin da ya kai shi arziki a garin nan kakaf.
Yanzu Umma, akan wannan shine kuke ƙoƙarin ku raba ni da Yaya Nasir?
Wani irin raba ki da Nasir? Ai kin daɗe da rabuwa da Nasir. Dama Nasir ya tsinci dami a kale ne, kuma mai damin ya zo ya karɓa abinsa, kin ga shi sai ya ci gaba da kale.
Dan Allah dan Annabi, ki ji tausayin Yaya Nasir. Wallahi yana tsananin sona. Kuma ba ma son mu rabu da juna. Saboda mun riga mun tsara rayuwarmu tare.
Yaya Nasir, Yaya Nasir, mu ji tausayin Yaya Nasir. Ni ba kya tausayi na? Ba kya tausayin halin da muke ciki? Allah ya kawo mana mafita kuma ki hana mu fita daga ciki? To ki sani, wallahi in har baki auri Fahad ba, to ki sani zan mutu da bakin cikin ki.
Ba za ki mutu ba Umma. Na yadda. Na yadda. Umma. Wallahi ina jin tsoron Yaya Fahad. Saboda ba shi da hali na gari. Sannan kuma yana shaye-shaye. Yaya Nasir kuma mutumin kirki ne. Sannan mutum ne mai ibada.
Na ce miki zai daina. Zai daina Jamila, wace irin ƙwaƙwalwa ce ne da ke in?
Yanzu me kike nufi? Kina nufin kenan kawai saboda yana shan giya shi kenan ba za ki aure shi ba? Muna ji muna ganin arziki mu tsallake shi mu bar shi? To fa ki sani, idan har baki yadda kin auri Nasir ba, to ki sani zaman mu a gidan nan ya ƙare. Kuma idan muka bar gidan nan, ina za mu? Ba mu da inda za mu je. Kuma ke sanin kanki ne cewa duk a gidajen da na yi aiki, Jamila, babu gidan da muka ji daɗi. Hankalinmu ya kwanta, ba ni ba ma har ke, irin gidan nan. Ya kike so mu yi?
Ki ta daina aiki a cikin gidan nan. Kuma ke ma kin daina aiki a cikin gidan nan. Zan sa Hajiya ta kawo wasu hadiman da za su ci gaba da aiki. Amma dai ba na so daga yau tsinke ki ƙara tsugunawa ki ɗauka. Sai dai a ɗauka a miƙo miki a hannunki. Kin ji ko? Jamila, ki juyo ki kalle ni. Fuskar ki nake so gani. Kin sani cewa a duk duniya kaf babu fuskar wadda nake so na gani kamar taki. To, shikenan. Tunda ba za ki juyo ki kalle ni ba, ba za kuma ki magana da ni ba. To ki tashi mu je cikin gari yawo. Sai in kai ki wurare daban-daban kuma in saya miki dukkan abin da yake buƙata.
A'a, ka tafi, saboda ni umma na ba za ta bar ni in bi ka ba.
Ni? A'a, ba haka nake nufi ba. Ai, an riga an zama ɗaya yanzu. Allah ya dawo da ku lafiya, shiga ki shirya ku tafi.
Allah sarki Jamila. Kin san Jamila akwai kunya.
Haba, ni dai na san baban zabu wallahi. Tabbas akwai abin da yake faruwa.
Amaryar gobe. Idan muka fita gobe zan kai ki wasu gidaje guda uku. Sai ki zaɓi wanda kika ga ya fi dacewa da ki tare a ciki. Gabaki dai gidajen nawa ne wanda na gada a gurin mahaifina. Idan kika zaɓi wanda ya miki, to zan ba da aikin gidan. A cikin ƙanƙanin lokaci, ko in ce sati 3, za ki ga gidan ya koma tamkar sabo. Duk da dai ba wai lalacewa suka yi ba, amma amarya ta shiga gida kin ga ya kamata a gan shi fes. Zan bai wasu kamfani wanda kamfanin sun ƙware wajen mai da tsohuwa yarinya. Ma'ana tsohon abu ya dawo sabo. Saboda idan muka shiga gidan sabon ango sabuwar amarya. Sannan bayan haka ina so ki yi tunanin Ƙasashe guda uku wanda ya kamata mu je honeymoon ɗinmu, yawon buɗe ido idan aka daura mana aure. Na baki wannan damar ki tunani a kai. In ya so idan aka abubuwa suka kasance sai mu zo mu bar ƙasan, dan na tabbatar da cewa wayewanki bai fi iyakacin garin nan ba kaɗai.
Haka ne.
Good. Allah ya sa da kina jin daɗin kasancewan wannan al'amarin kamar yadda nake sauri-sauri in ga ya kasance. Bari mu sa sauti, na san ke ustaziya ustaziya ce. Amma dai bari a ɗan sa wani sauti mai daɗi.
Ranka daɗe. Ranka daɗe.
Ina so in gabatar da wannan baiwar Allah ne a gabanka kafin a samu matsala a gaba. Ina fatan ko ka san wace ce ita.
Eh, na sani ranka daɗe.
Wace ce?
Jamila ce ranka daɗe.
Haka ne, Jamila ba?
Jamila 'yar mai aikin gidan nan.
Shut up! Shut up! Ka gani? Wannan shine abin da nake faɗa. Ya kamata in bambanta Jamila da hadiman gidan nan. To yanzu ita ba wannan suna ka kira ta za ka sake kira ta da shi ba. Ta zama madam ɗinku. Saboda ita ce sweetheart ɗina. Matar da zan aura kenan. Kuma nan da wata ɗaya za a yi bikina da ita. Don haka babu maganar raini ko rashin girmamawa tsakanin ka da ita. Kuma kafin bar nan gurin ina so in ga ka fara bata girma a gabana saboda kada a samu matsala.
Ranki daɗe.
Very good.
Jamila, me ya fito da ke cikin daren nan? Kin san ko ƙarfe nawa kuwa? Ƙarfe 2 fa.
Na fito ne saboda ina son mu yi magana da kai, saboda da rana ba zai yiwu mu yi ba. Shi ne ce bari in bari sai kowa ya bacci sai in zo.
Jamila, na fahimci komai. Na daɗe da faɗan wannan maganan tun ba yau ba. Babu yadda za a yi masu kuɗi su bar mana mata irin ku kyawawa. Ko a ina ne aka ɓoye ku sai sun bincika, sun bincika. Sun san yadda aka yi suka raba mu da ku ko da ku a ranar ɗaurin aure ne. Jamila, ba wai baƙin ciki na na rasa kyakkyawan mace ba. A'a, abin takaici na ɗaya shi ne. Yau na rasa mace mai tarbiyya, mace mai sanin ya kamata, mace mai hankali. A wauta na, wai na yi tunanin na ɓoye ki a cikin gida ina gadin ki. A ce a cikin gidan ma ban tsira ba.
Wallahi Nasir, ban san yadda zan yi da Umma ba. Ta ce min idan har ban amince na auri Fahad ba, za ta mutu da baƙin ciki na. Umma na ta sha wahala sosai a kaina. Tun ina jaririya mahaifina ya mutu. Ta yi aure ya kai sau 5. Duk tana fitowa saboda ba ta son ta ga an ƙuntata min ko kuma an yi min gori. Ina da shekara 8 a duniya. Umma na ta samu aiki a gidajen masu kuɗi. Ta tsaya min akan karatuna sosai. Ba ta da wani buri da ta wuce ta ga na ji daɗi a duniya. Shi ne a tunanin da take ganin kamar idan na auri Fahad, kamar ƙarshen wahalarmu ya zo ne. Na rasa mafita, Nasir.
Wallahi na rasa mafita. Shine na zo ka faɗa min menene mafita.
Mafita ɗaya ce, Jamila. Mafitar ita ce ki ƙuntata wa mahaifiyarki. Ki kawo ƙarshen zamanta a cikin gidan nan. Ni ma kuma ki sa a wulaƙanta ni. A ƙarshe ran mahaifiyarki ya ɓaci, ta ce za ta tsine miki idan har kika aure ni. Kin ga a ƙarshen labarin, ni baki aure ni ba, baki kuma auri Fahad ba. Har ta kai ga gararin da mahaifiyarki za ta mutu da baƙin cikinki. Wannan shi ne kaɗai mafita. Idan kina ganin hakan daidai ne, shi kenan sai mu yi.
Na shiga uku.
Idan kuma wannan bai miki ba, to akwai mafi sauƙi irin na masu tawakkali da karɓan ƙaddara. Ni zan haƙura da ki, zan daure wa zuciyata. Zan tafi can in je in yi ta lazimi ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina da tabbacin cewa Allah ya yi alƙawarin duk mutumin da yake cikin masifa ya ci gaba da kiran sunan Allah, Allah zai sa mishi sauƙi a cikin zuciyar shi. Wannan abin da na ɗauka haka shi ma ke za ki ɗauka. Mu je mu yi ta yi, mu haƙura da juna, mu karɓi ƙaddara. Ba don komai za mu yi hakan ba sai don mu sama wa ita mahaifiyarta mu sauƙi a cikin zuciyarta. Ta kasance cikin farin ciki da walwala, ta kasance a cikin gidan nan. Kin gani ma zan ci gaba da samun abinci kenan a cikin gidan. Jamila, mu daure. Mu yi haƙuri da junanmu kawai. Ni na amince ki auri Fahad ɗin. Mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddara. Ki koma.
Ba komai.
Dawo da baya ka yi nazari mi zaman maso.
Jamila, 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 Jamila.